'Yan arewacin Najeriya munafukai ne, in ji Asmi Wakili.
A gaskiya mu 'yan arewa munafukai ne mu.
Fitacciyar jarumar Kannywood Asma'u Abdullahi, wadda aka fi sani da Asmi Wakili, ta yi wani zazzafan furuci da ya yamutsa hazo a tsakanin mutane, inda ake ta musayar yawu, ake ta kai ruwa rana akan abin da ta faɗa, inda jarumar ta cire duk wata fargaba, ta cire duk wani tsoro, ta faɗa kai tsaye ba wani sakaye-sakaye ko kuma lulluɓe-lulluɓe. Ta ce al'ummar arewacin Najeriya har da ita ma kanta munafukai ne. Babu sunan da ya fi dacewa da 'yan arewacin Najeriya sama da wannan suna, wato munafukai. Asmi Wakili dai ta ɗora maganarta ne ko kuma ta gina maganarta akan hargitsin da ke faruwa yanzu na maganar jarumi Sadiq Sani Sadiq, wanda ya fito kai tsaye ba tare da wani tsoro ko fargaba ko kuma ɗar ba, ya faɗa kai tsaye cewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu azzalumar gwamnati ce, ba ta son 'yan arewacin Najeriya ko kaɗan, ba kuma ta kishin 'yan arewacin Najeriya. Don haka idan zaɓe mai zuwa ya zo, kar wanda ya kuskura ya sake zaɓar wannan azzalumar gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, in ji Sadiq Sani Sadiq. Kamar dai yadda aka sani, bayan Sadiq Sani Sadiq ya yi wannan zazzafan furuci a kan Tinubu da gwamnatinsa, kusan kaso 80 cikin 100 na 'yan Najeriya sun yi matuƙar farin ciki, sun ji daɗin abin da ya faɗa, yayin da wasu 'yan ƙalilan a cikin 'yan Najeriya suka nuna rashin jin daɗinsu dangane da kalaman Sadiq Sani Sadiq ɗin. Amma kamar yadda aka sani, zazzafar sukar da jarumi Musa Mai Sana'a ya wa Sadiq Sani Sadiq ita tafi ɗaukar hankalin mutane. Domin shi Musa Mai Sana'a har barazana ya wa Sadiq Sani Sadiq ɗin cewa in dai har ya sake ya ci gaba da yin kalamai marasa daɗi a kan Tinubu, to wallahi zai fito ya tona masa asiri, domin ya san abin da yake aikatawa a cikin masana'antar Kannywood. Ita kuma jaruma Asmi Wakili abin ne ya ɗaure mata kai, ya ba ta matuƙar mamaki da al'ajabi da ta'ajibi, domin a tunaninta, a tsammaninta, a iya saninta, babu wani ɗan Najeriya mai cikakken hankali da zai fito ya suka akan abin da Sadiq Sani Sadiq ya faɗa ba, musamman ma kuma ɗan Najeriyar a ce ya fito ne daga yankin arewacin ƙasar. Wato tabbas a cewarta, idan har ɗan arewacin Najeriya duk da kasancewarsa ɗan arewa ya san komai yana kuma ganin abin da ke faruwa a yankinsa, amma duk da haka zai rufe ido ya fito ya suka akan kalaman Sadiq Sani Sadiq, to ya kamata ya kuma dace a ɗauke shi a yi masa gata, a kai shi asibitin mahaukata, su kwantar da shi akan gado, su kunce kansa, su duba lafiyar ƙwaƙwalwarsa. To amma dai ita jaruma Asmi Wakili ta taƙaita bayananta, sannan ta tattara 'yan arewacin Najeriya gaba ɗayansu, wato da malaman arewacin Najeriya gaba ɗayansu, da 'yan siyasar arewacin Najeriya gaba ɗayansu, da 'yan fim na arewacin Najeriya gaba ɗayansu, da 'yan kasuwa da ke arewacin Najeriya, da sauran al'ummar gari da ke arewacin Najeriya, har ma da ita kanta bata cire kanta ba, ta ce rankatakaf 'yan arewacin Najeriya munafukai ne.
Jiya an yi wani taro a Abuja na APC. Na rantse da Allah, da na ga za a yi taron a social media, na yi tunanin mutane ba za su zo ba. Amma abin mamakin shine wai tsaye in tambaye ku dan Allah dan Annabi. Mu 'yan arewa ne kan wahala muke sha ne a yanzu ko kuma daɗi muke ji? Idan har wahala muke sha, to kuɗin man da za ku saka a mai ma ku zo Abuja taron APC, ya kamata a ce kun yi wani abin da shi a gidajen ku idan har wahala ake sha. Na ga Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi magana akan yana jin tausayi akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. A gaskiya mu 'yan arewa munafukai ne mu. Akwai munafunci a lamarin. Saboda idan har ba munafunci a lamarin nan, mutum ya zo ya ce yana ya ji abin da yake faruwa, yana jin tausayin mutane, Ya ce ya yi kuskure akan abin da ya a baya, bai sani ba, bai san gaibu ba, bai san cewa in yayi tallan wata jam'iyya zai zo ya zama problem nan gaba, bai sani ba, sai ya zo abu ya faru. To ko Allah ma muna yi masa laifi mu roƙe shi ya yafe mana, balle ku 'yan adam. To da ake cewa ana shan wahala, duk waɗannan da suka zo taron APC su waye? Su ba talakawan ba ne? Shawara ce nake so in bada kyauta ga duk wanda ya ji ya ji, daga wanda bai ji ba bai ji ba. Mu 'yan fim da kuma 'yan social media, content creators, da duk wani wanda yake da bakin faɗa aji a social media, da duk wata kafa ta a faɗa aji, wallahi ku yi shiru, ku rabu da su. Idan har za ku yi wahalan banza ne, idan ba ɗan adam ba, kana shan wahala, kana ci da ƙyar, ka sha da ƙyar, ka kwata kwana da ƙyar, ka tashi da ƙyar, amma abin da za a baka wanda ba zai wuce sati 2 ba, za ka iya kashe wannan abin da aka baka. Wai shine zai saka ka zaɓa wa kanka masifa da bala'in da za ka daɗe a cikinsa. To ni dai shawara kyauta, duk wani mai bakin faɗa aji, ku fita daga sabgan abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya, tunda ba mu da zuciya, munafukai sun yawa a cikinmu. Sannan kuma mu yanzu a arewacin Najeriya, idan har mutum ya fito ya ce zai kwatan mana yanci, to ya zama problem. Shi ya shiga uku kenan, ya lalace. Idan wani abu ya same shi, babu wani ɗan iska da zai fito ya yi magana a kan shi. Yanzu an kama Nasiru El Rufa'i. Kaji mutane shiru, kuma duk abubuwan da yake yin na saboda mu ne talakawa, ba mu san me a cikin zuciyarsa ba shi ma, saboda ba mu sani ba. Amma dai abin da ya fito physically ya faɗa, mu da shi muke amfani. Ya fito yana faɗa akan wannan azalumar gwamnatin da take mulkan mu yanzu, kaza kaza, ya fara faɗa da su. Haka wani Hamza Al-Mustapha, Hamza Al-Mustapha yake kowa ya ni ba 'yar siyasa bace ba, haka ya fito yana maganganu, yana faɗin abubuwan da suke faruwa. Ya zo ya nemi shugaban ƙasa, ba wanda ya bi goya masa baya, ba wanda ya tallata shi, ba wanda ya san inda yake. Aka banzatar da abin. To yanzu jiya ma naga an yi bidiyo Nasiru El Rufa'i, wani bidiyo na gani ya matar shi ma ta je ta gan shi, an hana ta shiga. Ban sani ba ko gaskiya ne, saboda ni ban san matan shi ba. Amma kaji mutane sun yi kum, amma an yi taron jam'iyya a Abuja, ba masaka sun ƙi a Abuja, babu inda za ka sa kanka ka zauna, babu, ba hanya ma. Kuma billahi lazi talakawa ne duk suna kwance a ƙasa, wasu sun shimfiɗa tabarmi, wasu sun sai ka ce masu neman aljanna. Amma an jima kuma wai ba a son Tinubu. To Allah ya kyauta.
Kamar yadda kuka gani, takaicin 'yan arewacin Najeriya har ma ya sa Asmi Wakili ta kasa magana, ta ma rasa abin da za ta faɗa saboda tsabagen takaici da ban haushi irin na 'yan arewacin Najeriya. Ƙarshe kawai sai cewa ta yi, "Allah ya kyauta." To mu ma dai muna fata Allah ya kyautan.
Kun ga maganan Soja Boy ta fito fili ko? Yanzu ka duba Sadiq Sani Sadiq, kwana 4 da suka wuce ya fito ya kalubalanci gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Amma daga ranan da ya kalubalanci gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu zuwa yau, maganan ta yi ƙasa, ta ɗanyi trending na ɗan lokaci kaɗan ta lafa. To inda a ce Sadiq Sani Sadiq yana da global influence, yana da global influence wanda in ya faɗa duniya, ƙasashen duniya gaba ɗaya za su gani, ba wa 'yan iya arewacin Najeriya kawai ba.
Inda yana da global influence, wannan bidiyon da Sadiq Sani Sadiq ya fito yi, wallahi da an kawo ƙarshen ta'addanci a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya gaba ɗaya. Yanzu ku duba yadda aka yi lokacin EndSARS. Davido ne fa da Wizkid suka fito suka yi posting a story, a iya story suka yi, abokansu mawaka na ƙasashen Turai suka taya su posting, shikenan aka kawo ƙarshen EndSARS, aka kashe ta, aka banning ɗin SARS a Najeriya. To magana da Soja Boy yake gaya ma stars ɗin arewacin Najeriya kenan, su dinga yin abin da zai sa su samu global influence, su samu global recognition, wanda duk duniya za a san su, in suka yi magana za a ji. Amma kun zo kun juya abin ta bai kun ma Soja Boy mummunan fahimta. Saboda haka yana da kyau lallai artist ɗin arewacin Najeriya da muke da su, taurarinmu na arewacin Najeriya, ku tashi tsaye ku nemi ɗaukakan nan da gaske. Magana ta gaskiya, ku cire addini a cikin harkan entertainment, ku cire, ku nemi global influence, ku nemi global audience, yanda da zaran kun faɗa, kun yi magana, za a ji, ƙasashen duniya su fito su taimaka muku, a yi magana da shugaban ƙasan ku kai tsaye, a yi muku abin da kuke buƙata a matsayin ku na citizens ɗin Najeriya, a matsayin ku na talakawan Najeriya. Wannan shine abin da Soja Boy yake nufi. Soja Boy bai ce a saki addini ba, bai ce mutanen arewacin Najeriya su saki addini ba, a'a, cewa yayi ku daina saka addini a cikin wannan harka ta entertainment da kuke yi. Kuma maganan gaskiya, ba addini a cikin wannan harkan. Da abin da za ka yi na harkar entertainment, kai ma ka san haramun ne, waƙa haramun ne. Ayoyi ƙarara da dama sun ƙaryata waƙa, sun haramta waƙa a cikin Alkur'ani, ga sanan da yawa, kowa ya sani. So saboda haka abin da ake buƙata, ku yi ƙoƙari ku yi hard working, ku samu global audience, ku samu global recognition, ya zama in wata matsala ta taso muku a yankinku, za ku fito ku yi amfani da kafafen sada zumunta da Allah ya baku, ku yi magana yadda duniya za ta gani, shugabannin ƙasashen duniya su gani, a fito a kawo muku ƙarshen matsalanku. Amma ba wai ku zo kuna wani fakewa da cewa ku masu addini ba ne, kuna yaudaran kanku.